A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyo da kuma jin irin kalaman da 'yan tada kayan baya ta Lakurawa suka dai aikewa kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan Bello Turji Kacalla, a daidai lokacin da Bello Turji Kacallan ke ci gaba da amsan barin wuta da kuma ruwan bamabamai daga sojojin ƙasar ta Najeriya domin kawo ƙarshen sa. Lakurawa ma dai sun sake taso shi a gaba akan cewa ya gaggawan miƙa wuya ga su. Ha kuma zalika dai mugu ba shi da kama, kamar yadda kuke ganin wannan dai wani ne wanda aka samu nasarar tafkewa, wanda dai a cikin gari yake kuma yana tare da mutane, amma kuma yana haɗa baki da 'yan bindiga suna yin garkuwa da mutane, ana ba shi kuɗaɗen da ba su fi 50,000 zuwa 30,000 ba. Yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ni Alhaji Salisu Abdulaziz Runka na yi alkawarin zan hiɗi ma hukuma laihin da nake aikatawa daga harko har ƙarshe.
Alhaji Salisu, wani laifi kai wannan hukuma ta kama ka?
Laihin infomanci.
Wani irin infomanci?
To, infoma na tare da barayi.
Ka yadda ka amince laifin infomanci yasa aka kama ka?
Na yadda.
Akwai fa buƙatar kai ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi kan laifin ka, Alhaji Salisu. Ka yadda ka amince?
Na yadda, na amince.
To Alhaji Salisu, wannan laifi naka da ka amsa kuma kai alƙawarin za ka faɗi ma wannan hukuma mai albarka, tursasa ka aka yi ka faɗe shi ko koya aka yi?
Ba wanda ya tursasa man, ni dai ne asiri na ya toni, zan hiɗi ma hukuma.
To akwai fa buƙatar kai mata bayani dalla-dalla na laifin naka. Ka amince za ka yi shi, Alhaji Salisu?
Wannan gaskiya ne, zan hiɗi ƙwarai da gaske.
To ma tambayar da za mu maka ta farko, Alhaji, da suwa da suwa ne kake wannan hulɗa taka ta infomanci?
Muna hulɗa da Kacalla Ruga, Alhaji Ruga Kacalla.
Wane gari yake?
Runka.
Wane waje yake?
Can yana cikin daji dai yanzu.
To.
Sai Sani Mahudinge.
Sani Mahudinge.
Eh, sai Usman Mani Gurgu.
Usman Mani Gurgu?
Eh.
Duk da su kake hulɗa?
Duk da su nake.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka?
Tsawon an yi shekara kusan 4.
Ka yadda ka amince ka yi wannan lokuta duk da su kana wannan hulɗa da infomancin?
Na yadda, na amince, duk sadda nake tare da su ina wannan infomancin.
To Alhaji, akwai buƙatar kai mun bayanin infomancin da kai masu, mutanen da ka bada aka ɗauka da dabbobin da ka sa aka kore. Akwai dabbobi ko mutane ne kawai ka bada?
Babu dabbobi, akwai mutane.
To mutane ne kawai ka sa aka ɗauka?
Eh.
Kenan kana da masaniya akwai hannunka dumu-dumu cikin shigowar da aka yi ranka.
Ƙwarai da gaske.
Ka tabbata ka amince?
Haka yake.
Akwai fa buƙatar kai mun bayani.
Ƙwarai.
Shigowa ta farko da ta biyu akwai masaniyarka ko ba hannunka ciki?
Ina da masaniya.
Kuma kana da hannu?
Ina da hannu a ciki.
Ka yadda, Alhaji Salisu?
Na yadda.
To kai mana bayanin shigowa ta farko, ita ce wadda aka ɗauki mutane ko?
Shigowa ta farko sun kira ni ta waya za su shigo Runka.
Waye ya kira ka daga
Alhaji Kacalla Ruga.
Ya kira ka?
Za su shigo Runka su ɗauki mutane.
Na'am.
Suka zo na ba su mutum 12 gidan Ma'azu Runka.
Gidan Ma'azu Runka?
Eh.
Ka ba su mutum nawa?
Suka ɗauki mutum 12.
To sai kuma ina?
Sai gidan Salmanu mutum 5.
Gidan Salmanu?
Eh.
Duk wace unguwa suke su Yan hwada ne?
Duk nan hwada suke. Yan hwada ne.
Dukkaninsu?
Dukkansu.
To wannan ita ce shigowa ta farko kenan da aka ɗauki mutane?
Wannan ita ce shigowa ta farko.
To banda su akwai waɗanda ka bada kuma?
Daga su ba wanda na bada sai waɗannan mutane da na gaya maka.
Alhaji Salisu, ka ji tsoron Allah ka faɗi ma gaskiyar laifinka, kada ka rage kada ka ƙara, domin yanzu dubu ta ce kamar yadda ka faɗa. Akwai buƙatar fa gaskiyar ka kaɗai ce za ka faɗa, wadda ita ce za a yi amfani da ita a yayin da za a yi maka wannan hukunci.
Wannan gaskiya ne, haka Babu Babu abin da zan ƙara daga ciki, babu kuma abin da zan rage daga ciki.
Kada ka ƙara laifin, kada ka rage. To Alhaji Salisu, nawa ne ka san ka wanda aka baka da kai wannan aiki?
An bani 400,000.
400,000 suka baka?
Eh.
Nawa aka ansa duka baki ɗaya wajen waɗannan?
Miliyan 25 da babur guda biyu.
To kuma aka kasa aka baka 400,000?
Haka yake.
To kai da wa kuke wannan aikin, Alhaji Salisu?
To Akwai Ware-ware sarkin baki.
A cikin garin Runka? Ware-ware?
Garba Ware-ware.
Ok, wani gari yake?
Nan Runka.
Shi ma cikin gari yake?
Eh.
Shi ma miye laifin shi shi kuma?
To.
Shi aka ba kuɗin ma ya kawo mani.
A ina aka ba shi kuɗin shi ina?
A Gimi ya anso kuɗin ya kawo mani.
Nawa aka ba shi duka kuɗin?
800.
Aka ba shi?
Eh.
Shi kuma to shi ma yana cikin masu laifin ne?
Yana cikin masu laifi.
To shi ka san mutanen da ya ba da?
To ban san mutanen da ya ba da ba gaskiyan magana.
To Alhaji, shi ma ware-ware an ba shi kasan shi ne cikin kuɗin?
An ba shi kasan shi 400.
Nawa aka ba shi? Ok, sai aka ba ku 800 kuka raba biyu.
Eh.
Shi 400, kai 400 kenan?
Mm.
To yanzu Alhaji, wannan laifi da kai da cin amanar da kai ma danginka da al'ummarka, domin ina kamar danginka ne dukansu ai ko?
Mm.
Ka yi nadama bisa ga wannan laifi naka?
Na yi nadama ƙwarai da gaske, cikin ta ma nake yanzu.
Ka yi nadama Alhaji?
Cikin ta ma nake yanzu.
To Alhaji, Allah ya sa wannan nadama da kai ya kasance har cikin zuciyarka ne.
In amin su amin.
Ubangiji Allah ya sa ya kasance kuma wannan shine laifi naka na ƙarshe daga wannan aiki na infomanci da kake yi.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Ma'ana taimaka ma ɓarayi domin su zo su ɗauki danginka ko kuma su raunata danginka ko su kashe danginka.
Insha Allah.
Wannan shine shigowa ta farko. To shigowa kuma ta biyu fa?
Shigowa ta biyu sun kira wanda suka ce za su shigo Runka.
Na'am.
Na ce to su shigo. Suka shigo suka yi halbe-halbe.
Na'am.
Suka kashe 'yan siwaj guda biyu.
Na'am. To amma kafin su shigo, akwai buƙatar kai man jawabi yadda bayanin yake.
Mm. Mm.
Domin ka ce mani sai da APC ta zo.
Mm.
Yaya bayanin da yake sannan?
APC ta zo kowa gidan Garba Ware-ware nan na samu Malam Nura Adamu.
Eh. Eh.
Shine kwamandan na APC ɗin.
Na'am.
Sun zo sai ce mana an kirawo motar su su tafi turare ɓarayi na can.
Mm.
Muna nan zaune tare da Ware-ware sai na ce tau ai ko akwai matsala. In dai wannan APC ta wannan garin akwai matsala, komai na iya faruwa.
Mm. Mm. Na'am.
Shikenan wannan mota ta kama hanya ta tafi.
Mm.
Bayan ta tafi suka kira ni suka ce wani ga barayi suka ce za su shigo wurin ka. Na ce i to ai dama APC.
Kun dai ji irin kalamai da kuma irin furuci da wannan ƙasar gumin ɗan wanda aka samu nasarar cafkewa, kun dai ji irin bayanan da ya yi. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansa? Shin idan kai ne ko kuma idan ke ce, wani irin hukunci za ku ɗauka? Haka kuma zalika dai duk dai irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara ta'asa, wasu 'yan bindiga dai sun kai hari a jihar Kaduna inda suka hallaka mafarauta mutum biyu. 'Yan bindigan sun kashe mafarautan ne a ƙauyen Kurutu da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna da ke a ƙasar ta Najeriya. Rahoto cewa wani shugaban al'umma a yankin ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Laraba. Ya bayyana cewa 'yan bindigan sun kai hari ne a ranar Litinin da misalin ƙarfe 5:11 na safe. Shugaban al'umma ya ce mafarautan na dawowa ne daga farautarsu, kwatsam sai 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna a dajin da ke kan iyaka da ƙauyukan Kurutu da Azara. Ya ce 'yan bindigan sun buɗe musu wuta nan take, ya ƙara da cewa an kwaso gawarwakinsu kuma an musu jana'iza kamar yadda addini ya tanadar. Shugaban al'ummar ya kuma bayyana cewa an yi garkuwa da makiyaya uku tare da direban motar ɗaukar kaya a ƙauyen Kurmin Kare da yammacin ranar Talata a wata rigar Fulani da ke yankin. Ya ce lamarin ya faru ne lokacin da direban motar ɗaukar kayan ya zo kai wasu shanu zuwa kasuwar ƙauyen SCC da ke yankin. Sai dai ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur ba kan haraye guda biyu da 'yan tada ƙayan bayan suka kai. Haka kuma zalika dai bayan dai wannan mummunar aika-aika 'yan tada ƙayan baya su ma dai ta 'yan Boko Haram waɗanda suka jima suna addabar ƙasar, su ma dai sun aikata wani mummunar ta'asa da dai suka kashe wasu mutane da babu ruwansu. Haka kuma zalika dai idan kuma muka koma jihar Kano, irin kalamai da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ya yi akan cewa sun gano duk wasu makircin da ake shirin kullawa, Lagos tana shirin bautar da su. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a shekara ta 2023, Sanata Kwankwaso ya yi ikirarin cewa ana shirin yi wa Arewa mulkin mallaka daga Lagos. Kwankwaso ya yi wannan zargin ne a lokacin da yake gabatar da jawabi yayin taron ɗalibai na jami'ar Skyline a Kano, inda ya tsokaci kan takaddamar masarautar jihar Kano Dabo. Jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV suke karantowa, ta rawaito cewa Kwankwaso ya ce akwai matsaloli da yawa a Arewa kamar rashin tsaro, yunwa, talauci, cututtuka da dai sauransu. A cewarsa, an mayar da sarkin Kano tamkar wani abin wasa a yayin da Arewa ke fama da waɗannan matsalolin, Kwankwaso ya kuma ikirarin cewa akwai shirin da ake yi daga Lagos na kakkaɓa wanda suke so matsayin sarkin Kano da kuma bautar da jama'ar yankin. Ya ce, A yau muna iya gani a sarari cewa akwai yunƙuri da yawa daga ɓangaren Lagos domin yin mulkin mallaka a wannan yanki na ƙasar. Yau Lagos ba za ta bar mu mu zaɓi sarki ba, wai Lagos ce za ta zo har tsakiyar Kano domin naɗa nasu sarkin. Tsohon gwamnan jihar Kano ya caccaki Lagos kan karɓar harajin 'yan Arewa, inda ya kirarin matasa daga Lagos na aiki tuƙuru domin kwashe albarkatun Kano. The Cable ta ce Kwankwaso ya nuna damuwa cewa harajin da ake karɓa daga rijistar wayoyin telefon a jihar Kano da arewacin ƙasar suna ƙerawa ne a hannun 'yan Lagos. A cewarsa, masu zuba jari a Arewa na samun matsin lamba domin su mayar da hedkwatar kamfanoninsu da bankunansu zuwa jihar Lagos, wanda ke nufin kai arziki can. Ya yi kira ga 'yan majalisu daga Arewa da su tabbatar da cewa ba a tauye haƙƙin shiyar ba, tare da kasancewa masu sa ido kan dokokin da ake kafawa a ƙasar. Kwankwason da ya ƙara magana irin halin da ƙasar ke ciki. Sanata Rabiu Kwankwaso ya lissafa rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma ƙarancin ababen more rayuwa, musamman wutar lantarki, a matsayin manyan matsaloli da suka jima suna addabar arewacin ƙasar. Jagoran Kwankwasiyar ya bayyana haka ne a Nvosi, jihar Abia, kamar yadda Punch ta ruwaito. Jaridar ta ce Kwankwaso ya ziyarci Abia ne domin yin ta'aziyya ga gwamna Alex Otti na rasuwar gwamnan farko na jihar, Dr. Ogbonnaya Onu. Kwankwaso ya bayyana cewa Najeriya na fuskantar matsaloli masu yawa kuma dole shugabanni su ɗauki matakan magance su, musamman ma wutar lantarki. Kowa ya gane cewa muna da manyan matsaloli: rashin tsaro, ƙalubalen tattalin arziki da kuma ƙarancin ababen more rayuwa, musamman wutar lantarki. Tsohon gwamnan na Kano ya ce yin abin da ya dace shine mabuɗin nasara a siyasa, yayin da bin son zuciya zai iya jawo fushi daga al'umma. Kwankwaso ya lura da cewa yin aiki mai kyau ya zarce shirin neman tazarce, yana mai cewa shugabanci yana nufin hidima ga jama'a, ba kawai neman ribar siyasa ba. Ya tunatar da 'yan siyasa cewa shugaba na iya rasa zaɓe, yana kawo misali daga faɗuwarsa a 2003 da kuma rashin nasarar Jonathan a 2015. A kan rashin tsaro, Kwankwaso ya bayyana rashin tsaro da ake ciki a Arewa, inda al'umma ke fuskantar barazana daga 'yan bindiga har suna biyan haraji daga gare su. Domin fa tabbas a halin da ake ciki dai mutane da dama ne da yake ci gaba da fama da matsalan tattalin arziki da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka. Haka zalika dai tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi magana kan halin da Najeriya ke ciki. Tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ya dira kan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Olusegun Obasanjo ya ce gazawar Bola Tinubu a bayyane take ta inda kowa zai iya gani a faɗin Najeriya, ba wai abu ba ne na ɓoye-ɓoye. Daily Trust ta wallafa cewa hadimin Obasanjo Kehinde Akinyemi ne ya yi magana a madadinsa a wani taro a Amurka. Tsohon shugaban ƙasan Olusegun Obasanjo ya kira Bola Tinubu da Baba Gosulo a wani taro a Amurka. Punch ta wallafa cewa, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, ta wallafa cewa Olusegun Obasanjo ya ce yanayin lalacewar lamura a Najeriya a bayyane yake ta inda duk wani mai gaskiya da tsoron Allah zai tabbatar. Tsohon shugaban ƙasar ya koka kan yadda cin hanci da rashawa ke ƙara zama daram a faɗin Najeriya. Kamar yadda duniya take gani, abubuwa ba su tafiya daidai a faɗin Najeriya, duk da inda cin hanci da rashin tarbiyya suka ƙaru a ƙasa, dole a samu rashin tsaro, rashin haɗin kai, rikici da rashin ci gaba. Wannan kuma shine halin da Najeriya ke ciki ƙarƙashin mulkin Emilokan da Baba Gosulo. Olusegun Obasanjo ya ce babbar matsalar Najeriya ita ce rashin shugabanci na gari, ta inda shugabanni ba su sauke nauyin da aka ɗaura musu, kawai abubuwan da yake gaban suke yi. Duk da haka, Olusegun Obasanjo ya ce bai kamata 'yan Najeriya su cire tsammanin samun sauƙi da gyaruwar lamura a gaba ba. Daidai wani matashi ɗan jam'iyyar APC a jihar Gombe, Aminu Hassan, ya azanta wanda ya da Legit, kamar yadda Giro 24 TV ke karantowa, cewa yana ganin kamar akwai siyasa a cikin zancen Obasanjo. Aminu ya ce wasu matsalolin Najeriya tun kafin APC ta fara mulki ake fama da su, amma yanzu sai a riga jingina su ga Bola Ahmed Tinubu kawai. Shi yasa kuma masu sauraro za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan irin abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Najeriya.